Masu kallonmu da sauraronmu, ga kashi na uku kuma na ƙarshe dangane da wannan shiri da muke na musamman, wato ibadu a gidan sarkin Kano a watan Ramadan. Muna da ya ƙara barka da zuwa ga Malam Nasiru Wada.
Yawwa, ina godiya.
To, akwai shauran abubuwa guda biyu su ma da suna da muhimmanci: sallar tarawih da sauran al'ummar musulmi suke a ko'ina kafin ma tahajjudi ta yi ƙarfi. Sannan kuma da gaisuwa da sarki ke zuwa yayi da azumi wajen mai babban ɗaki, wato mahaifiya ga sarki kenan. Ya tsarin yake so kuma?
To, yanda dai yake a ko'ina haka yake. Ana yin sallar tarawih. Shi sarki ma ai tun yamma za ka ga kusan duk azumi da yamma yana sadaka.
To, eh.
Ta ɗan dabino ne, apple ne, inibi ne, haka.
Da azumi.
Da azumi. Eh. Musamman da wadata ta ci gaba da samuwa, ta ci gaba da samuwa. Ya danganta da zamanin da ake ciki. Sannan an sha ruwa, kowa a wajensa yake shan ruwa. To amma ita sallar a nan filin cediya ake yi.
A cikin gidan sarki?
Eh. Filin cediya nan ne sarki ke hawa doki. Nan ne ƙananan bayin sarki za su ba manyan bayin sarki, za su karɓe shi a hannunsu. Wata cediya ce. A nan ne inda ake yin cin abincin 'yan Fulani.
Kuma?
Eh.
To a nan ake wannan sallah?
Yawwa. To a nan hatta 'yan ƙofar kudu suna zuwa, sarki shi ke jan sallah. To amma daga baya sai ya daina saboda akwai limamin ƙofar kudu. Malam Habibu. Zuwa bayansa. So da haka sai aka bawa limamin ƙofar kudu sai ya zo nan ya yi.
Kuma sarki ne yake zuwa shi ma?
Eh, a'a, shi akwai wani guri da yake Gab da gurin.
zama.
Eh.
Sai ya bi sallar a nan.
Eh.
To su waye mamu, iyalin gidan sarkin ne kawai ko kuwa?
Kowa da kowa, har mutanen ƙofar kudu.
Duk za su zo gurin.
Za a zo nan ai.
Haka ne.
Wannan suna soran jakadiya.